Abin tambaya, menene yasa duk abin da Yahudawa za su yi wa Kiristoci, Kiristoci ba sa jin haushi ko kuma ba sa bayyana abin haka a fili ko da suna jin haushi? Amma ba za su iya bayyana haka abin a fili ba. Kuma menene yasa dukkanin cutar wanda Yahudawa za su wa Kiristoci, Kiristoci sun gwammace su ci gaba da goyon bayan Yahudawa su rusa musulmai su kashe musulmi? Me yasa? Amsar ita ce ƙwaya ɗaya, kuma Allah ya riga ya ba mu wannan ansar. Allah ya ce wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd. Allah ya ce kafirai masoya juna ne, suna son junansu kuma suna taimakon junansu. Kuma idan za su yaƙi musulunci sai su haɗu su dunƙule waje ɗaya domin ganin bayan addinin musulunci. Duk da kasantuwar babu wani tarihi da zai ruwaito musulmi sun ci zarafin Annabi Isa ko Maryam mahaifiyar Annabi Isa. Amma ga duk wanda ya sani cewa matsayin Annabi Isa alaihi salatu wassalam a wajen Yahudu matsayi ne da yake bayyana, wato yake bayyana irin matsayin ƙiyayya wanda za mu iya fahimta cewa babu waɗanda suka ci zarafi na Annabi Isa kamar Yahudawa, a yanda suka bayyana cewa shi ba ma dan halal ba ne kuma su ba su yarda da shi a matsayin annabin Allah ba. Mahaifiyarsa suka danganta ta da cewa karuwa ce. Allah ya ce wa ma kana rabbuka bagiya wa ma kanat ummuka bagiya, uban wato mahaifiyarka ba karuwa bace. Kaga sun tuhumi mahaifiyar Maryam da karuwanci, Qur'anin da musulmi ke karantawa ya wanke na Maryam. Sun tuhumi Annabi Isa alaihi salatu wassalam da cewa ɗan zina ne. Qur'ani ya wanke shi ya ce wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu, ya sanya ni dan albarka a duk inda zan shiga. Duk da kasantuwar irin wannan halaccin da musulmi suka wa Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Kiristoci ba su da abokin gaba ko wa'inda suke fatan su ga ƙarshen su kan musulmi. Saboda me yasa? Abin da ya hada su da Yahuda shine kafircewa Allah, amma addini bai hada su ba. Babu abin da ya hada su, abu ɗaya ko ya hada su shine sun haɗu akan sabawa Allah. Da wannan zaka fahimci babu wani addini na Allah da Allah ya yarda da shi a bauta masa in ba addinin musulunci ba. Sannan idan ka duba da kyau abin da ya faru kwana karo na biyu kenan a cikin kutsen da Yahudawa suke cikin ƙasar Lebanon. Wannan kutse da suke yi shine kaman bidiyo na farko da aka bayyana, an bayyana yadda wani sojin Isra'ila ya je ya karya butun-butumi na Maryam, wanda kun san Lebanon akwai Kiristoci sosai. Ya karya wannan butun-butumi ya wargaza ta. Ƙasar Isra'ila da Benjamin Netanyahu ba su yi Allah wadai da wannan ba. Trump da yake musu aiki shi ma bai Allah wadai da wannan ba, domin shi ma kaman bawa yake a wajen Yahudawa. Ma'ana za mu iya cewa su Kiristoci bayi ne nawa Yahudawa, kamar suna ɗaukan su a matsayin allolinsu ne da bayar da suka iya da su. Wannan bai ya wuce, sai kuma yanzu aka sake samun wani sabon bidiyo da kuma hoto da ya bayyana yadda wani sojan Isra'ila ya je samu wani butun-butumi na Nana Maryam. Wancan ya rusa butun-butumi na Annabi Isa, wannan kuma ya samu butun-butumi na Nana Maryam yana kunna mata sigari a baki. Wannan shi yake nuna maka tsananin ƙiyayya da Yahudawa suke da shi akan Kiristoci, wanda bayan ƙiyayyan da suke da shi akan musulmi. Amma tare da haka, musulmin da bai yi wa Kiristoci wannan cin zarafin ba, bai yi wa Kiristoci irin wannan ɗiban albarkan ba, still Kiristoci a duniya ba su da maƙiyi kamar musulmi. Duk da kasantuwar yana da matuƙar wahala ka sami Kiristan da zai yi irin abin da ta'addancin da wato ainihin Yahudawa ke yi, but amma bisa yadda ake brainwashing ɗin tunaninsu, wannan yana nuna cewa da za su samu dama irin damar da Yahudawa suka samu, za su aikata wa musulmi fiye da abin da ko kuma kwatankwacin abin da Yahudawa ke aikatawa. To har kullum kamar yadda muka sha faɗa, mun bayyana mu matsayin Annabi Isa a wajen mu alaihi salatu wassalam annabin Allah ne, bawan Allah. A inda muka yi saɓani da Kiristoci shine kasantuwarsa suna kiransa ɗan Allah ko kuma Allah. Wannan kuma wani aƙida ce da kowa ya ƙudurce ci a ransa. To su Yahudawa ma fa ba batun maganan Allah ba ne.
Gani suke ma wannan bai ma kai darajar ma ya zama mutumin kirki ba. Suna ganin mutum ne da aka haife shi ba ta hanyar aure ba, bayi da uba, mahaifiyarsa ba ta da cikakken dalili da yake tabbatar da samu yaron nan ta hanyar halal ne. Amma Qur'ani ya wanke su, ya tabbatar da mutanen kirki ne. Kuma ko shin Kiristoci ba sa karanta wa'innan ayoyin ne cikin Qur'ani da har kullum suke fatan duk wata nasara, duk wani bala'i ya faɗa kan musulmi? Kuma tare da kasantuwar musulmin nan ba za ka rawaito a tarihi inda musulmin nan ya taɓa wulaƙanta Kirista ba. Balhasali sai dai ma a Kiristan ya shiga haƙƙin musulmi. To amsar kawai ita ce wancan da na faɗa muku da Allah subhanahu wata'ala yake cewa wato ainihin wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd. Kafirai suna son junansu, suna kuma taimakon junansu, suna ba wa junansu wato support. Allah ya ce in ba ku yi koyi da su ba, kuma kun zama kuna son junan kuna ba da taimako ga junanku, to za a samu fitina da barna mai yawa a doron ƙasa. So a taƙaice wannan ina haska mana ne saboda mu ƙara gane irin yadda Kiristoci suka wawantu, suka wautu, sannan kuma suka zama kamar wasu shashashai game da waye Yahudawa. Wanda ya kamata kowane Kirista ya zamanto cewa bayi da wani abokin gaba kamar ba Yahudi, saboda Yahudawa nan su ne da kuka rawaito a cikin littafin ku cewa su suka kashe Allah nan naku da kuke cewa Allah ne, su suka je suka yunkurin kashe shi, mu kuma muka bayyana cewa ba su samu wannan nasara ba. So muna fata Allah ta'ala ya kare mu, ya ƙara tsare mu, ya kuma ƙara mana tawfiki, ya kuma ƙara kare mana imanin mu baki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi. A taƙaice kuma masu bibiyan mu, na san za ku duk mun ɗauki dogon lokaci ba mai magana game da abin da ya shafi ginin makaranta, game da ya wani mataki aka kai, domin na san mutane da dama sun san wannan magana. In ma kai baka sani ba, kila kai bako ne, sai yau Allah ya saka ji. To wannan makaranta wani mataki ya kai? Alhamdulillah, muna gode wa Allah, kuma ku yi addu'a, ku yi kabbara zuwa ga mutanen Nijar. Wallahi kaso 99 ma zan ce, 99 wayanda suka ba da gudunmawa wajen ɗaukan wannan gini ya kai wannan matakin mutanen Nijar ne. Tun dai wannan kira da muka yi, Allah ta'ala ya taimaka, wato taimako ya dinga zuwa. Mutane da dama suna ta tambaya na game da wayya batun maganan sakonmu da muka yi zuwa ga Alhaji Abdulrahman Tchiani, ya labari? Na ce wannan bai shafe ka dole ka sani ba, saboda al'amari ne na addini. Wani idan zai yi abu baya so a sanar. Kai dai idan za ka taimaka to ƙofa abu da yake. Amma batun maganan jin wani ya taimaka ko bai taimaka ba, a fahimta ta ina ga ba al'amari ba ne wanda ya shafi kowa da kowa. Wani zai iya taimakawa bai so a ji, bai so kuma a ba da labari, saboda yana so yi ne tsakanin shi ga Allah. So amma kai idan kana so ka taimaka a matsayinka na musulmi, to ba ruwanka da batun wane ya taimaka ko bai taimaka ba. Kawai abin da ya kamata kai kai shine kofan taimako yana nan a buɗe, ba mu rufe ba, kuma duk wanda ya ce zai taimaka muna karɓan taimako ko guda ko nawa ne, tunda aikin yana da yawa. Aiki yanzu aka fara, kuma alhamdulillah aiki yanzu ga inda ya kai mu. Muna kuma tunda aka fara aikin nan bayan azumi muka ce zan fara, har yau ba a yi hutun kwana ɗaya da ba aje aikin nan na kwana ɗaya ba, ana ta ci gaba da yi saboda irin taimakon da Allah yake kawowa. So na keɓanta addu'a ta ta musamman zuwa ga mutanen Nijar, bayan addu'a ta da zan yi zuwa ga bayan Allah Saudiya, wasu daga yankin Turai da sauran sun tattaimaka. Kaso 99 mutanen Nijar su suka yi wannan aiki. Mutanen Nijar, alherin Allah ya kai muku. Mutanen Nijar, alherin Allah ya kai muku. Mutanen Nijar, alherin Allah ya kai muku. Mutanen Nijar, Allah ya muku albarka, Allah ya zama muku da zama lafiya, Allah ya ɗora idanuwan maƙiya wannan yanki da kuma al'umma wannan yanki. Allah ya muku albarka da shugabanninku. Ubangiji Allah ta'ala ya haɗa fuskokinmu cikin gidan aljanna. Ya Ubangiji, duk wani baƙin ciki da kake wato ainihin da yake faɗawa musulmi, ka kare mutanen Nijar da sauran ƙasashen musulmi da shi, khasatan mutanen Nijar, mutanen kirki masu son addini, masu son taimakawa addinin Allah. Saboda haka wannan ba wata matsala ba ne. Kun ga yadda gini ya kai, kun ga kuma yadda ake ci gaba da aiki insha Allah ta'ala. Wanda za su ci gaba da taimakawa, kar ku damu da batun maganan wani yayi ko bai ba. Muna da account number na taimako, wanda yake so yayi zai iya yi. Har gobe muna ci gaba da buƙatar taimako. Akwai account number da muke sakewa, shine 00098 sai 99 sai 393. Sunan bankin Asadul Islam Da'awa Foundation. Sunan account ɗin Asadul Islam da Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. Bari sake maimaitawa: 00098 sai 99 sai 393. Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. Wanda kuma yake so ya taimaka ta Nita, zai iya tuntuɓa mu ta wannan namba ta WhatsApp 090 31 69 24 24. Wannan ta Nita kenan, kuma za ka yi mana magana ta WhatsApp sai mu tattauna domin neman ƙarin jawabi. Wannan makaranta ta haddan Qur'ani ne, kuma wannan ita ce tilon makaranta a wannan yanki wanda muke so a raya al'umma na yanki da addinin Allah da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wanda ya bari sake faɗi da Hausa akan namba shi na taimakawan shine 0009899393. Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. Sunan kuma shi wancan namba ta WhatsApp shine 09031692424. Za ka yi mana magana ta WhatsApp, insha Allah za ka same ni. Duk wani taimako, in kana so ka ɗauki nauyin wasu, tunda yanzu ana so a ƙara ɗaura blocks ne, za ka iya sai, duk wanda yake so ya sai blocks zai iya cewa zai sai blocks 1000 ko 2000 ko siminti kaza adadi kaza, duka za ka iya. Wannan ƙofa buɗe yake. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu. Allah ta'ala ya sanya wannan aika a mizani. Duk wanda ya bayar, Allah ka ninka masa, ka masa alkhairi. Allah ta'ala ka amfanar da mu, ka ba mu zama lafiya, ka kuma sanya wannan makaranta ya zama sanadiyya ne na ceton al'umma da kuma ƙara nasara ga addinin musulunci baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.